Sauran mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura bidiyo su suka danganci al'amuran kuɗi da banki. Sannan kuma idan ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin muna ɗaura bidiyon mu ka same shi. 'Yan kasuwa sun kai wa babban bankin ƙasa kukan yadda bankuna ke ɗibar musu kuɗaɗe a asusunsu. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar kudu maso gabas mai suna Simata sun kai kuka gaban babban bankin ƙasa, wato CBN, kan yadda bankuna ke ɗebe musu kuɗaɗe ba tare da izininsu ba. 'Yan kasuwar sun miƙa kokensu ne a wata wasiƙa da suka rubuta wa shugaban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, a ranar Litinin. Shugaban Simata Ngozi Okodulu da sakataren ƙungiyar Alex Okudiri su ne suka kai wannan ƙara kuma suka rattaba hannu akan wasiƙar. A wasiƙar, ƙungiyar ta koka akan yadda ake kwashe musu kuɗaɗe a bankuna ba tare da izininsu ba. Sun ce duk wani motsi a banki kuɗi ne, ya kamata a ɗau hukunci a kansu. Ya kamata mu ma 'yan arewa su dinga ɗaukar irin wannan matakai domin mu nuna mun san 'yancinmu. To kuma dai menene, Allah ya samu dace. Kar ku manta, a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update. Mun gode.